Yau gashi ba a je lahira ba, ba a tashi alkiyama ba. Yau wanda ya mutu ma za a damai da aikin da ya a nan duniya ya gani gashi. Lafazin da ya gashi, to ga lafazin Malam Jafar abin da ya akan Sunusi Lamido Sunusi. Dubi Junaidu, Dr. Junaidu abokinsu ne, yake cewa shi sarkin Kano bai yi rayuwa irin ta Kano ba, bai san al'amarin mutanen Kano da al'adarsu ba, a Kaduna ya rayu. Duk gashi sun faɗa, saboda haka bai san yadda nake ba. Aka ɗauko Sunusi Lamido Sunusi aka turo shi. Wallahi irin mutanen da muka yi asara a ɓangaren Kwankwasiya, ko labarinsa baki ji Kwankwasiya rinka bada ba. Iyayensu ko gaisuwa ba a je musu ba, banda jikkata da dukiyoyi da suka raunana saboda aka Sunusi Lamido Sunusi. Aka zo aka zauna kwanansa 19 a gidan gwamnati. Yana ciki Salamatu Sabuwa kin zo. Sai da aka samu da ƙarshe aka gama ba zai ji ba. Gwamna aka ɗauke wa gwamna Kwankwaso tsaro. Duk wani tsaro an janye masa saboda gwamnatin ƙasa ta ce ta duba an ba ta rahoto su talaka ba sa son Sunusi Lamido Sunusi. Ga waɗanda suke so, amma ya ce haka za a sa shi. Kowa ya ga yadda aka yi, aka saka shi a gidan nan. Da aka sa shi, da yake su 'ya'yan bayan Allah ne sun gaji ubansu. Ana zuwa ana saka su. Wanda ya fara mubaya'a shine Aminu Ado Bayero. Ya ce mun yi mubaya'a kuma za mu bi ka, kuma ƙannena ma duk zan tattaro su. Duk hakiman nan ƙin mubaya'a suka yi. Sarki wallahi muna government house, waɗanda suke zuwa suka yi mubaya'a kaɗan ga su da yau a ce wane ya fi wane, amma Aminu da ya zo ya ta zuwa ana roƙon su. Suka zo suka bi, wallahi an kai sarki da yawa ba su yi mubaya'a ba, da hakiman nan ba su yadda ba. Salamatu Sabuwa kin zo. Aminu Ado ya bi, ya kirawo ƙannansa duka suka bi, ya riƙa bin hakiman nan one by one, ya ce ku bi ikon Allah, Allah ne ya kawo shi, ba za mu yi kokawa da ikon Allah ba. Haka ya bi shi, ya ce to haka haka hakimin kaza ne, amma ƙaninsa Ciroma cire shi yayi. Na wannan wansa cire shi yayi daga hakimi. Ina fatan an fahimta Salamatu. Yanzu idan kika duba tsarin sai ki ga cewar, amma shi kuma da aka kawo Aminu, shi kuma duk duniya ce ya yarda a ci a bar duk sarakunan nan huɗu, amma a cire Aminu daga Bichi. Shi Aminin ne baya so, saboda gidan Ado Bayero kar su shiga sarauta. Ya ca duk rigimar nan da sarki ya riƙa a cire wannan, wallahi kan Aminu Ado Bayero ne a cire. Shi ya ma mubaya'a ta farko. Kai kuma kana malami ne wanda ake kwatanta ka, ake ce kana tsoron Allah, a ce kana yin kaza, kana kaza, kana kaza. Amma kai ne ya kamata kai tawalu ka duba cewa Allah ne ya kawo shi, amma ka ƙi, ka ce dole sai an cire su. Salamatu Sabuwa kin zo. Yau ga inda ya wayi gari. Shi Aminin da ya bi Allah, ya yarda da cewar Allah ne ya yi sarki, ya yi biyayya. Yau ga kujera Allah ya karɓa ya bashi.
To ai shi ma ya rubuta.
Saurara ki ji Salamatu, shi kuma da ya ƙi, ya ce sai ya yi kokawa da ikon Allah. Yau Allah ya cire shi daga kan kujerar ya ba kuma Aminu.
Amma aka ji lafazinsa bayan kun cire shi, ya ce mulki Allah ne yake ba da shi, shi kuma rai ne da shi ya ƙare. Har ma ya rubuta da Kur'ani cewa mulki Allah ne yake ba da shi kuma lokacin da iso duk gashi baka ji ko duk wannan ba tawakkali ba ne.
Ya sha faɗan wannan, wallahi ba gaske ba ne. Kin san labarin buzu? Kin san labarin buzu da nama da shirwa? Na san yaran zamani ba san shirwa ba, amma mu mun san ta. To labarin buzu da shirwa, lokacin akwai wata shirwa lokacin baya, nama in aka aiki yara sai ta warce ta sama da shi. Mai balangu yana cewa sai ta ɗage yana sayarwa sai ta sama da shi. Ta tashi. Buzu ya siyo namansa, ya buɗe takarda zai abin nan, shirwa ta zo ta warce naman sai ta sama da shi. Buzu ya bi ta yayye kame shi ta gabas ta tafi. Sai dubi zai ce to sadaka, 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 sadaka. Wannan sadakar da yanzu wannan sadakar da buzu ya yi, Salamatu, ta gaske ce? Ba ta dole ba ce saboda naman ya tafi? To iri ɗaya ne da Sarki Sunusi, wallahi duk abin da ya faɗa ba gaskiya ba.
To amma ka duba ga yanda daga maƙotan El Rufa'i ya zo gwamna.
Tsaya ki ji, a ɗauko rikodin Na ki ji, a ɗauko rikodin ɗinsa na baya. Duk abin da ya faɗa wallahi Salamatu ba gaskiya ba ne. Ba da gaske ka ya faɗi duk wannan, kuma na zo nan na faɗa. Na ce ga abin da ya ce kafin ya zo ya faɗi na ƙarshen nan. Kuma na mai izina ce in har ka faɗi wannan ka san daga Allah ne, me yasa ba za ka yadda wa'ancan su ma Allah ba ne ya kawo su?
Kuma in lokacin sa ya ƙare, ai za su tafi. Kai ma in naka ya ƙare, za su tafi. Kuma ba za a taɓa kujerar ka ba. Kai ma ka rubuta wannan ka ta samu. Duk na faɗa kafin a cire shi. Salamatu, abin da ya faɗa na dole ne, an riga an cire shi, ba no going back. Kuma abin mamaki, da aka cire sarki, duk Kano gabaki ɗaya, kin san ƙarama asara a Kano da za a yi? Ka kunna kendir a hure ma ka sake kyanta wata ashana ƙwaya ɗaya, kai asarar wata ashana. Haka bai a yi a Kano ba. Ba inda aka samu tarzoma ko tausayi nashi.
Ka je raka sarkin ne wanda ku naɗa wancan, ka ga yadda al'umma suka tare shi kenan, me ka tabbatar
A wani a ina ne suka tare shi?
Su waɗannan, ana nufin waɗanda aka naɗa yanzu ɗin.
To ai shi ne ke so in kai ki. Kin ga ai abin da ladin ya kamata mu yi, Salamatu, dan mutane masu jin mu su gane. Ko in suka fahimci abin, domin akwai wanda abubuwa duk ya shige musu duhu. Sun ɗauka zaluntar sarki akai. Sarki ni da tan da nake, Allah ya tsokana rigima, Allah ke mai hukunci.